Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Maryam Dauda ce tare da Ibrahim Ka Almasi Garba da sauran abokan aiki muke farin cikin gabatar muku da wannan shirin na rana a yau Juma'a 8 ga watan Disamba na shekarar 2023. To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanin labarai.
To Maryam, sojojin Isra'ila sun bindige wasu Falasɗinawa shida har lahira a yau ɗin nan Juma'a. Ƙasar Japan ta yi alƙawarin bayar da gudunmawar dala biliyan 4.5 ga Ukraine saboda yaƙin da take yi da Rasha. Sannan ma'aikatar tsaron Taiwan ta ce an gano wani balan-balan na leƙen asiri mallakar China a ƙasar.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa gamayyar ƙungiyoyin farar hula a jamhuriyar Nijar sun buƙaci gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta soke duk wani lasisin haƙo ma'adanai a cikin ƙasar, musamman na kamfanin Areva mallakar Faransa.
Shekara fiye da 50 cikin jihar da ta mu Agadez take fiddo arzikin ƙasa. Arzikin ƙasar nan babu abin da ya amfani jihar mu ta Agadez ko ta Nijar ma. Majalisar ceton ƙasar Nijar sai maza maza ta amshe duka lasisi wanda yake hannun kamfanin da ba mu gane yarjejeniyar suke muna almundana, ta amshe lasisin su.
To muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Bayan haka za ku ji cewa an kammala taron kwanaki 2 na ministocin wanzar da zaman lafiyar Majalisar Ɗinkin Duniya na shekarar 2023 a babban birnin Ghana. Cikin mahalarta taron har da jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Linda Thomas Greenfield. Sannan za mu kawo muku rahoto akan wani taron ƙarfafa gwiwar matasa da aka yi a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, wanda ya ja hankali akan jajircewa don dogaro da kai. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Juma'a a wannan lokaci, yau ma muna nan tafa da shirin Duniyar Amurka, wanda zai tattauna kan batun kwararar bakin haure zuwa jihar New York da ke nan Amurka. Amma yanzu dai ga labaran duniya kashi na farko.
To assalamu alaikum masu saurare, da fatan an wuni lafiya, ga labaran. Sojojin Isra'ila sun bindige wasu Falasɗinawa shida har lahira a yau ɗin nan Juma'a a wani sansanin 'yan gudun hijira daura da garin Tubas wanda ke ƙarƙashin mamaya a yamma da kogin Jordan. A yau ɗin nan Juma'a ɗin har ila yau rundunar sojin Isra'ila ta mai da martani kan wani bincike game da mutuwar wani ɗan jaridar Reuters a kudancin Lebanon a ranar 13 ga watan Oktoba. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ce rundunar sojin Isra'ilar ta faɗi a wani bayani ba tare da ambatar sunan ɗan jarida Issam Abdallah ba cewa a lokacin da abin ya faru mayaƙan Hezbollah da ke Lebanon sun ƙetare kan iyaka suka kai hari. Don haka sojoji na Isra'ila suka buɗe wuta don hana Hezbollah shiga Isra'ila. Ƙasar Japan ta yi alƙawarin bayar da gudunmawar dala biliyan 4.5 ga Ukraine saboda yaƙin da take yi da Rasha, a cewar Firaminista Fumio Kishida a wata shela ta jiya Alhamis. Daga ciki za a ware dala biliyan 1 saboda tallafin jinƙai. Da yake mayar da bayani jiya Alhamis a jawabin da yakan yi kulle yaumin, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce Japan ƙasa ce mai tsayayyar aƙida, musamman ma game da irin goyon bayan da take baiwa ƙasarmu da mutanenmu, kuma ina mai godiya saboda wannan taimakon. Wani harin jirgin Rasha mara matuƙi ya halaka wani mutum sannan ya yi barna a wata tashar jirgin ruwa da ke yankin Odessa na Ukraine ɗin, a cewar gwamnan yankin jiya Alhamis. Ma'aikatar tsaron Taiwan ta ce an gano wani balan-balan na leƙen asiri mallakar China a mashigar ruwan Taiwan da kuma wata babbar tawaga wadda ta hada da jiragen yaƙi na sama da na ruwa. Rundunar sojin Taiwan ta ce balan-balan ɗin ya yi shawagi ta wajejen kudu maso yammacin birnin Keelung mai tashar jirgin ruwa wanda ke arewacin ƙasar da daren jiya Alhamis, sannan ya nufi gabas kafin ya ɓace wataƙila ma cikin tekun Pacific. To amma da alamar rashin tabbas kan koshin ɓangaren soji na jam'iyyar Communist mai mulkin China ne ke sarrafa balan-balan ɗin kai tsaye ko a'a.
To kafin ku ji ƙarashin labaran duniyar, za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu.
Gamayyar ƙungiyoyin farar hula a Nijar sun buƙaci gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta soke duk wani lasisin haƙo ma'adanai a cikin ƙasar, musamman na kamfanin Areva mallakar Faransa da ke aikin haƙo uranium a arewacin Nijar. Tun dai bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a Nijar, ƙungiyoyin ke ganin lokaci yayi da ƙasar za ta raba gari da Faransa bayan shafa shekaru fiye da 40 tana ɗibar arzikin ƙasar ba tare da Nijar ta samu wani ci gaba ba, in banda gurɓatar muhalli. Wakilin Muryar Amurka Ahmed Mahmud ya aiko mana da wannan rahoton.
Tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata ne ƙungiyoyin ke fatan ganin gwamnatin mulkin soja ta soke duk wani lasisin da gwamnatin da aka hambarar ta baiwa kamfanonin ƙasashen waje. Tun shekara 2014 ne dai aka shiga takun saka tsakanin wasu ƙungiyoyin farar fulla da gwamnatin kai yadda gwamnatin wancan lokacin ta karya dokar ƙasar Nijar, inda ta baiwa kamfanonin ƙasashen waje lasisin haƙo ma'adinai, musamman karfa uranium, a arewacin Nijar. To sai dai gamayyar ƙungiyoyin fararen fulla sun buƙaci ga gwamnatin mulkin soja da ta soke duk wani lasisin da aka baiwa kamfanonin ƙasashen waje ba bisa ka'ida ba, ba tare da wata wata ba. Malam Suleiman ɗan ƙungiyar farar fulla ne da ke goyon bayan sojoji ya bayyana dalilan su.
Shekara fiye da 50 cikin jihar da ta mu ta Agadez take fiddo arzikin ƙasa. Arzikin ƙasan nan babu abin da ya amfani jihar mu ta Agadez ko ta Nijar ma. Mu lallai mu ribanci kura wadda take kwashe da cututtuka da sauransu. Majalisar ceton ƙasar Nijar, wato CNSP, ta maza maza ta amshe duka lasisi wanda yake hannun kamfanin da ba mu gane yarjejeniyar su suke muna almundana, ta amshe lasisin su.
Mafi yawan ƙungiyoyin dai sun bayyana damuwarsu ne kan yadda kamfanonin ke amfani da arzikin ƙasar Nijar ba tare da Nijar ta ci moriyarsa ba. To sai dai domin ganin al'ummar Nijar sun ci moriyar arzikin da Allah ya hore wa ƙasar, ƙungiyar suka buƙaci ga hukumomin mulkin sojan da su sake duba dokar ba da lasisin haƙo ma'adinai a ƙasar. Abdullahi Saidu, shugaban gamayyar ƙungiyoyin farar fulla na Ems Wasande.
Gwamnatin mu permis d'exploitation da aka ba na uranium aka ba Faransa, shi wannan permis a janye shi, tunda bai kamata ba, ba a yi shi bisa ka'idoyi ba, ba a yi sa bisa kan hanya ba, tunda yau exploitation na Imouraren ya kai shekara 10, ya hukunta shekara 10 tun 2012 ya kamata a hara shi, har yanzu ba a hara shi ba. A kuma kudirin kasanmu ya ba da hanyoyi da ya kamata a bi don wannan arziki a hidda shi, kuma Faransa bai yi respectan su ba, ya kamata a ce permis in an jaya ne.
Sai dai ƙungiyoyin sun shigar da karar wasu kamfanonin ƙasashen waje a wata kotu da ke birnin Yamai saboda yadda aka ba su lasisi ba bisa ka'ida ba, inda suke neman kotun da ta soke lasisin. Alhassan Barka ɗan ƙungiyar farar fulla ne a Agadez ya bayyana dalilansu na shigar da kara a gaban kotun.
Insha Allahu za mu hawa filin shari'a da su cikin watan Januwaru na shekara ta 2024. Insha Allahu za mu samu nasara bisa kansu insha Allahu, tunda duk korafe-korafen da muke yi namu mun ce a fidda hakkin talaka, bai kamata ana fidda uranium ba, yana sa mutane cututtuka iri-iri, yana kai su lahira, kuma babu komi, ba su ganin komi sai dai tarda sai dai kura. Shine muka ce wannan ya kamata a ya isa.
Kotu a birnin Yamai ta fitar da ranar 10 ga wata mai kamawa na sabuwar shekara a matsayin ranar da za ta yanke hukunci a cikin wata sanarwar da ta fitar. Hamid Mahmud, Muryar Amurka, daga Agadez, Jamhuriyar Nijar.
A gaida Hamid Mahmud da wannan rahoton. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga karashen labaran duniya.
To Maryam, rahotanni na nuna cewa jami'an tsaron gwamnatin Taliban ta Afghanistan sun kashe wani dakarin ƙungiyar ISIS sannan suka kama wasu da dama a wani samaman da suka kai da dare a wasu sansanonin ƙungiyar mayaƙan da ke daura da iyakar ƙasar Iran. Wannan aikin soji da aka yi a lardunan Herat da Nimroz da ke yammacin ƙasar an auna ne kan abin da aka kira wata muhimmiyar gamayya ta reshen ƙungiyar ISIS da aka fi sani da ISIS Khorasan, a cewar wata kafar labarai mai nasaba da Taliban a yau ɗin nan Juma'a. Wannan gamayya tana da hannu a wasu hare-haren da aka kai kan 'yan Shi'a a ƙasar Afghanistan, a cewar Al-Masad, wadda aka kafa da zamar daƙile farfagandar ISIS Khorasan a ƙasar da kuma bayar da rahoto kan yadda Taliban ke ɗaukar mataki kan 'yan ta'adda a ƙungiyar. A ƙarshe, ƙungiyar sa ido kan sha'anin muhalli ta zargi wani sabon kamfani da ke Mexico jiya Alhamis da saba dokar ƙasa da ƙasa kan cinikayya ta wajen sayar da wani sinadarin inganta lafiya.
Wanda ake yi daga wani nau'in kifi na tutaba da ke fuskantar barazanar shuɗewa. Kamfanin ya sayar da sinadarin a ƙasashe da dama, ciki har da Amurka da China. 'Yan raji sun gaya ma kafan labarai ta AP cewa sun damu da yadda kamfanin mai suna da Blue Formula zai iya sayar da nau'in kifin da aka hana sayar da shi, kuma ya haka ɗin ba bisa ƙa'ida ba. Maganin, wanda kamfanin ke kira sirri mafi kyau na lafiya da ke ɓoye, na cikin wata hoda mai kunshe da sinadarin wanda ake samowa daga kifin. Akan sha maganin ne da in aka hada da ruwa.
To, labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma za mu koma ɓangaren rahotanninmu. An kammala taron ministocin wanzar da zaman lafiyar Majalisar Ɗinkin Duniya na shekarar 2023 a Accra, babban birnin Ghana. Manufar dai taron ita ce neman hanyoyin magance ƙalubalen da ke fuskantar wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma yin aiki don cimma sakamako na haƙiƙa wajen bunƙasa tasirin ayyukan wanzar da zaman lafiya a duniya baki ɗaya. Wakilin Muryar Amurka Hamza Adam na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Taron na wuni 2 da aka kammala a Accra, babban birnin Ghana, ya samu halartar wakilai sama da 600 da suka hada da ministocin tsaro da na harkokin waje da wasu manyan jami'an gwamnati da na soja. Yayin jawabinta, wakilin Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Linda Thomas Greenfield ta jaddada cewa Amurka za ta ci gaba da nuna jagoranci ta gari tare da jajircewa wajen inganta aikin wanzar da zaman lafiya a sassan faɗin duniya.
The United States is the world's largest peace.
Ta ce, Amurka ita ce ƙasa mafi girma a duniya da take taimako wajen ƙarfafa samar da zaman lafiya a sassan duniya. Tun daga shekarar 2005 mun kashe kusan dala biliyan 1.8 don taimako a wannan fanni. A shekarar 2023 kaɗai mun zuba dala miliyan 74 ga shirin samar da zaman lafiya na duniya. Babban manufar wannan taro na ministoci shine haɗin gwiwa. Kamar yadda kuke gani daga alkawuranmu, mun yi imanin cewa ƙarfafa ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya yana ɗaukar mu dukkaninmu mu haɗa kai. Don haka a yau muna alfaharin sake tabbatar da ba da gudunmuwa wajen ƙarfafa haɗin gwiwa tare da tallafawa wanzar da zaman lafiya a duniya, in ji ta. Shi kuwa mataimakin shugaban Ghana mai masaukar baki ya ayyana farin cikinsa matuƙa kasancewa Ghana ita ce ƙasar Afirka ta farko da ta karɓi bakoncin ƙasashen duniya a taron wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Ya ce,
We are very honored and privileged.
Za mu ci gaba da jajircewa domin ba da namu gudunmuwa wajen ƙarfafa wanzar da zaman lafiya, da fatan za a ci gaba da tattaunawa kan sabon ajandar samar da zaman lafiya tare da samar da wani sabon salo da wanzar da zaman lafiya da kuma tasirin da tura sojoji ko dakaru za su yi akan manufofin da ake nema a cimma. Wakilan sun kuma tattauna kan batutuwa daban-daban da suka hada da ƙara fararen hula da hanyoyin sadarwa da lafiyar kwakwalwar masu wanzar da zaman lafiya da rawar da mata ke takawa wajen wanzar da zaman lafiya a duniya da dai sauransu. Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Kumasi, Ghana.
A gaida Hamza Adam. To, daga Ghana yanzu kuma sai Najeriya. An gudanar da wani taron ƙarfafawa matasa gwiwa a birnin tarayya Abuja akan jajircewa wajen ayyukan ci gaban rayuwa. Taken taron shine Connect the Dots, wanda ya jaddada cewa duk wanda ya yi tsayin daka wajen neman na kansa to tabbas zai cimma burinsa nan gaba. Wakiliyar Muryar Amurka Hauwa Umar ta aiko mana da wannan rahoton.
Mahalarta taron, musamman mata, sun gabatar da labarin yadda suka sha gwagwarmaya cikin yanayi na tausayi, rashin abin hannu da kalubalen rayuwa har suka cimma gaci na samun ilimi da ayyuka ko kuma sana'o'in dogaro da kai. Baya ga haka kuma an kaddamar da littafi mai taken Jajircewa a Rayuwa Waje da Garinka na Haihuwa, wanda uwar taron, 'yar jarida kuma wakiliyar Muryar Amurka a Abuja Halima Abdulra'uf ta wallafa. Ta ce gwagwarmayar da iyayenta suka sha ne ya farkar da ita tun tana Karama wajen jajircewa a rayuwa, kuma hakan ya sa ta jure duk wasu ƙalubale don ganin ta cimma buri.
Abin da ya faru da iyayena shekaru 23 da suka gabata, na ga iyayena sun rasa komai daga sama zuwa ƙasa. Na ga babanmu bai samu sanyin gwiwa ba, ya ci gaba da jajircewa, ya taɓa nan ya je can domin tabbatar da cewa an ba mu abinci, an ba mu ilimi. Ni a wajena jajircewa shine ganin irin matakan da iyayena suka ɗauka bayan irin ibtila'in da ya faru da su. To ɗorawa a inda suka tsaya shine abin da ya jawo ra'ayina, kuma ganin cewa mu matasa, musamman a arewacin Najeriya, muna da wata ɗabi'a na ganin cewa inda muka girma, inda muka tashi, mun fi son mu zauna a wajen. To kuma idan zaka yi fice a duniya ko zaka samu ci gaba, wani lokaci sai ka bar inda ka saba, wato comfort zone kenan.
Mai taimakawa shugaba Tinubu kan harkokin labaru, Abdulaziz Abdulaziz, ya ce hakika taron abin koyi ne, kuma hakan zai taimaka wajen rage dogaro ga gwamnati don samarwa matasa abin yi.
Kada ka yi tunanin me ƙasar ka za ta yi maka, ka yi tunanin me za ka yi wa ƙasar ka. Ba wai lallai sai kasa ba, al'ummar ka inda muke zaune a cikin al'umma da sauransu. Kuma sannan duk da halin da ake ciki na tattalin arziki, amma duk da haka har yanzu akwai damarmaki. Bahaushe ya ce wai Allah ya ce bawa tashi in taimake ka. In wannan sana'a ta ki, a koma wannan. Idan kuma kana yin wata sana'a, ka nemi hanyoyin da zaka inganta ta da inda hanyoyin da zaka jawo hankalin a kwastoma da sauransu. Don Allah ya yarda za a samu sauƙin al'amura.
Honorable Gambo Manzo, wanda shine mai taimakawa tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari kan harkokin siyasa, ya yi kira ne ga matasa da su zama masu gaskiya da shiga abubuwan da za su kawo ci gaba a yankin Arewa da ma ƙasa baki ɗaya.
Kira da zan yi wa matasa shine duk da ka tsinci kanka a rayuwa, ka zama jajirtacce, ka zama mai neman ilimi a koda yaushe, kuma ka zama mai gaskiya. Duk abin da ake na kawo ci gaba, ka saka kanka a ciki. To idan ka shiga cikin Allah da zaka samu nasara, kuma zaka kawo kanka ɗaukaka da kuma yankinmu na arewa da kuma ƙasar mu baki ɗaya.
Tsohuwar kansila da ke Wuse na Ama, Honorable Zainab Buba Galadima, ta yi jinjina ne da kuma cewa irin waɗannan taron zai taimaka wajen haɗin kan matasa.
Wallahi na ji daɗin taron nan, dan da na zo da safe yau ina mata kuka, dan akwai wasu da suka yi maganganu akan jajircewa. Gaskiya az matashiya ta yi ƙoƙari sosai, kuma muna fata idan irin mu za mu dinga yin irin wannan, at za a samu a haɗa kawunan matasa, mu samu mu cima buri da ke gaban mu.
Sauran mahalarta taron sun tofa albarkacin bakin su.
Sunana na fi Nuhu Indabo, ni ne sarkin kasuwa na Kano. To duk wata ya mace in ta tsaya ta dage ko menene, za ta iya yin koyi da Halima, har Allah ma zai iya sa ta fa Halima. Dan haka mu a kullum muna sha'awa mu ga ƴan uwanmu maza da mata an zo an samu haɗin kai, domin shine zai kawo a fidda kai daga cikin halin da ake ciki na zaman banza da shaye-shaye.
Sunana Maryam Idris. Zuwa wannan taron gaskiya ya ƙara mini ƙaimi akan in dukufa domin in samu ci gaba akan abin da na sa gaba. Kafin zo nan gurin akwai abubuwa da yawa da na sa a gaba. Ga ideas kala-kala kana da shi, amma sai ka ta ko sanyin jiki zan ce ko san jiki. Akwai abubuwa da dama da ke sa mutum ya ji baya so ya yi. Na farko, in kai mutane za su karɓa, in kai za a gane ka. Amma zuwa na wannan taro abin ya ƙara ƙarfafa min gwiwa, ya bani ƙarfin gwiwa. Ina ganin cewa ashe ma wauta nake yi da za a ce wai na zauna ga abu na gabana, gashi ina gani ya kamata in yi, amma na
Waɗanda suka shirya taron sun sha alwashin mai da shi na ƙasa da ƙasa, kuma za a riƙa gudanar da shi sau huɗu a shekara don ƙarfafa dogaro da kai. Hauwa Umar, Muryar Amurka, daga Abuja, Najeriya.
To kuna sauraron shirye-shiryen ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Bayan haka a koda yaushe za a iya jin mu ta shafukanmu na yanar gizo a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Duniyar Amurka. Yayin da bakin haure akalla 10,000 ke shiga birnin New York a kowane wata a kwanan nan, mazauna birnin wanda ya fi yawan jama'a a Amurka sun fara nuna damuwa kan tarin mutanen da ke ƙara cunkusuwa a birnin. Hakan ya sa hukumomi su ma suka fara laliban hanyoyin da za a shawo kan wannan matsala. Yau batun da shirin na Duniyar Amurka wannan makon zai nazari a kai kenan. Sunana Mahmud Lalo.
Madalla. To, mazauna wani yankin birnin New York da ke nan Amurka sun gudanar da wani gangamin nuna farin ciki a kwanan nan bayan da aka janye shirin gina wani matsugunin bakin haure a unguwarsu. Curtis Sliwa ɗan fafutuka ne da ke kuma neman takarar mukamin magajin gari a birnin na New York.
I think even people who are open-minded to what they call migrants coming in.
Ya ce na san cewa ko mutanen da ke marhabin da zuwan bakin hauren sun fahimci cewa zuwan bakin na janyo mana matsaloli. Yayin da birnin ya karɓi bakuncin bakin haure sama da 100,000, magajin garin na New York Eric Adams ya yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar hakan ya haifar da ɗimbin matsaloli ga birnin.
And how dare anyone say New York City is not going through a crisis? And here's the sad part about it, folks.
Ya ce don me wani zai ce birnin New York baya fuskantar matsaloli? Wani abin takaici shine idan mutum 10,000 suka shigo, za a shiga cikin matsaloli. Ba sai na tsaya ina muku dogon turanci ba. Babu haufi wannan lamarin zai iya durƙusar da birnin namu.
Correct to tell you that this could destroy our city, this crisis.
Wani sakamakon binciken jin ra'ayin jama'a da kwalejin Siena ta gudanar ya nuna cewa ra'ayin mazauna birnin na New York ya fara sauyawa kan zuwan bakin haure. Steven Greenberg na ɗaya daga cikin waɗanda suka gudanar da aikin ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a a kwalejin ta Siena.
79% of Democrats, at least 79% of Republicans, 79, at least 79% of independents.
Ya ce kashi 79 cikin 100 na 'yan Democrat da kashi 79 cikin 100 na 'yan Republican da kuma kashi 79 cikin 100 na waɗanda ba sa goyon bayan wata jam'iyya duk sun ce kwararar bakin haure cikin birnin babban matsala ce. Ina ga wannan batu na shigowar bakin haure yana shafar yadda masu zaɓe suke kallon shugaban ƙasa.
Affecting how voters view the president.
Muzaffar Chishti babban jami'i ne a cibiyar nazarin tsare-tsare kan al'amuran bakin haure. Yana kuma ganin wannan lamari na kwararar bakin haure zai iya haifar da matsala ga zaɓen 2024 da ke tafi.
It is going to have some dent in the election. How much?
Ya ce tabbas hakan zai iya haifar da gibi ga zaɓen, amma yanayin girman matsalar shine ba mu sani ba, domin har yanzu sauranmu kusan shekara guda kafin zaɓe. Babu mamaki matsalar ta ragu zuwa lokacin, amma dai ina ganin hakan zai yi tasiri.
It might subside by then, but I think it will have an impact.
Magajin gari Adams ya aiwatar da wasu matakai da za su dushe kirkilin da birnin na New York ke da shi don a karkatar da hankulan masu sha'awar zuwa birnin. Amma duk da haka, da yawa daga cikin bakin hauren da ke turuwar zuwa New York na ganin birnin na tattare da hanyoyin samun arziki. Monteo na ɗaya daga cikin bakin hauren da suka isa birnin daga ƙasar Angola.
Somebody recommended me to come in here because I can get the idea of the city.
Ya ce wani ne ya bani shawara na zo nan saboda na saba da birnin. A nan zan iya samun inshorar lafiya ta Medicaid. Zan kuma iya samun matsuguni. Idan ka zo a matsayin bako, wurin da ya fi dacewa ka zauna shine birnin na New York.
The best city to you to live is in New York.
Sai dai ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, domin wasu daga cikin mazauna yankin Manhattan har tarbar bakin suke yi da ma ba su taimako. Ilse Tielman darakta ce a ƙungiyar Team TLC mai ba da tallafi.
New Yorkers have been very, very welcoming and generous.
Ta ce mazauna New York masu son baki ne kuma masu kyauta ne. Mun san cewa mazauna birnin ba gwamnati ba ne, amma al'ummar wannan jiha za su ci gaba da lale marhaban tare da ba da tallafi ga bakin hauren da ke zuwa.
Welcoming, giving, generous, kind-hearted people.
Yayin da batun bakin hauren ke ci gaba da janyo cece-kuce a manyan biranen Amurka, tasirin kwararrarsu ta fuskar sajewarsu da jama'a da rawar da za su taka a fagen siyasar ƙasar wani abu ne da lokaci ne kadai zai iya fayyacewa. Masu sauraro, da haka muka kawo ƙarshen shirin Duniyar Amurka na wannan makon, sai kuma wata Juma'a idan Allah ya kai mu. In za madadin Aaron Ranen da ya haɗa asalin rahoton, sai kuma Fiona Nandudu da ta haɗa mana shirin. Ni Mahmud Lalo nake cewa mu tara a wani mako idan Allah ya kai mu.
A gaida Mahmud Lalo. To yanzu kuma ga kaɗan daga cikin saƙonnin da kuke turo mana ta hanyar imel.
Sakonmu na farko na cewa, Assalamu alaikum VOA Hausa. Fata alheri ga dukkanin ma'aikatan ku.
To muna ikirarin da mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya yi na gudanar da binciken kwakwaf akan harin bam da aka kai a garin Tudun Biri domin hukunta duk wanda aka samu da laifi ya tabbata. Domin an jima ana ruwa ƙasa da shanyewa. Muna addu'ar Allah ya ji kan waɗannan al'umma da rahama. Sako daga Aminu Adamu Malam Madori da Comrade Umar Baban Yaya Sabon Gida da Comrade Hassan Hamza Sule Tankarkar, dukkaninsu a jihar Jigawa. Wannan sako na cewa zanga-zangar da al'ummomi wasu unguwanni a Kano, Najeriya suka yi a shalkwatar 'yan sanda domin neman yadda za a kawo ƙarshen sake salo da gungun 'yan daba suke yi na tsarin bin gida-gida suna fashi yayi daidai. Sako daga Alhaji Umar Forever Gashuwa. Sako na gaba na haɗin gwiwa ne daga Ado Salati 10 ga Annabi Rijau da Usaini Dangote Karasuwa da Baba Gana Alhaji Nuciya Wacakal tare da Jamila da Fati mata Ado Salati 10 ga Annabi Rijau. Suka ce haɗewar da manyan jam'iyyun adawa suka yi domin karɓe mulki a hannun jam'iyyar APC bayan sun kwashe tsawon lokaci suna korafin cewa APC na gasa ma 'yan Najeriya aya a hannu. Muna addu'ar Allah ya ba su nasara, domin wallahi ko Fir'auna bai azabtar da al'umma irin yadda shugabannin jam'iyyar APC ke azabtar da al'ummar Najeriya ba. A ƙarshe muna addu'ar Allah ya ba mu ikon fita Najeriya mu koma wata ƙasa ko mu samu sa'idar rayuwa. Sakonmu na ƙarshe ya fito ne daga Nazifi Ibrahim Rugar Malam Shagari. Ya ce VOA Hausa, don Allah ku gaya ba ɗan majalisa mai wakiltar Shagari da Yabo cewar yanzu shekara ɗaya kenan da ɗaukar alkawarin da ya yi cewa idan ya ci zaɓe zai inganta Shagari ta Gabas da hanyoyi, kuma Allah ya sa ya ci zaɓe. Tarewar shi Abuja ke da wuya, sai muka daina jin ɗuriyar shi. To fa ya kamata ka sani wani aka sauke kafin ka ɗere kan kujerar mulki. Don haka ganin gawan wani a makara ya ishi mai rai wa'azi.
To madalla, yanzu kuma ga labaran duniya amma wannan karan a taƙaice.
To a takaicen, sojojin Isra'ila sun bindige wasu Falasɗinawa shida har lahira a yau ɗin nan Juma'a a wani sansanin 'yan gudun hijira daura da garin Tubas wanda ke ƙarƙashin mamaya a yamma da kogin Jordan. A yau Juma'a ɗin har ila yau, rundunar sojin Isra'ila ta mai da martani kan wani bincike game da mutuwar wani ɗan jaridar Reuters a kudancin Lebanon a ranar 13 ga watan Oktoba. Ma'aikatar tsaron Taiwan ta ce an gano wani balan-balan na leƙen asiri mallakar China a mashigar ruwan Taiwan da kuma wata babbar tawaga ba tare da wato ta sojoji da ake ganin na da nasaba da wani shiri da ba zai kyau ma yankin ba. Ƙasar Japan ta yi alkawarin bayar da gudunmawar dala biliyan 4.5 ga Ukraine saboda yaƙin da take yi da Rasha, a cewar Firaminista Fumio Kishida a wata shela ta jiya Alhamis. Daga ciki za a ware dala biliyan 1 saboda tallafin jin kai. Rundunar wato rahotanni na nuna cewa jami'an tsaron gwamnatin Taliban ta Afghanistan sun kashe wani dakarin ƙungiyar ISIS, sannan suka kama wasu da dama a wani samaman da suka kai da dare a wasu sansanonin ƙungiyar mayaƙan da ke daura da iyakar ƙasar Iran. Wannan aikin soji da aka yi a lardunan Herat da Nimroz da ke yammacin ƙasar an auna ne kan abin da aka kira wata muhimmiyar gamayya ta reshen ƙungiyar ISIS da aka fi sani da ISIS Khorasan, a cewar wata kafar labarai mai nasaba da Taliban a yau ɗin nan Juma'a. Ƙungiyar sa ido kan sha'anin muhalli ta zargi wani sabon kamfani da ke Mexico jiya Alhamis da saba dokar ƙasa da ƙasa kan cinikayya ta wajen sayar da wani sinadarin inganta lafiya wanda ake yi daga wani kifi da ake samu da kuma aka hana sayar da shi saboda yana fuskantar shuɗewa.
To masu sauraro, a nan za mu dasa aya a shirinmu na wannan lokaci, sai kuma can an jima da daddare za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin Ibrahim Ka Almasi Garba da ya taya na gabatar da shirin da Julie Gresham wadda ta haɗa shirin da bada umarni da ma injiniyan mu David. Ni Maryam Dauda ke cewa ku huta lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama a saurari shirin Yau da Gobe.